Sannan kuma abu na biyu daga cikin abun da ke haifar da lalacewar zukata shine akwai alfitan, fitintunu. Kuna zaune wani zai kirkiro ta fitina ya je hota. Shikenan a ga style ɗin aski na rashin mutunci, a ga wasu shaye-shaye, tun ana shan fitsarin kadangare a koma ana shan batir, a koma kaza, fitina. Ko kawai a zo a ce ba zaman lafiya, ana zubar da jina ne, ana bama mamai na tashi. Da fa bama baman nan suka yi tsanani, sai da wani ya zo ana sai da wani magani, wai za a baka, za ka sha ran Laraba in rana za ta faɗi, kuma a tsaye za ka sha. Kaga an bautar da kai bautan shaidan. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku yi saboda shaidan za ku bauta ma, kuma aka ce a lokacin za ka yi. Wallahi wasu kuma aka suka rinka yi, wai in ka sha bindiga ba za ta same ka ba, ba zai tashi da kai ba. Aka dinga kwashe imanin mutane, wasu sun yaka kuma sun mutu. To alfitan, idan zuciya ba ta da kyau, in fitintunu suka zo, Allah na bijiro da fitintunu da ya bambance mutanen kirki da wanda ba su ba. Duk wanda ya kuɓuta daga fitintunu to ya tsira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce tu'radul fitan ala alqulubi udan uda. Ana bijiro da fitina a zukatan mutane lokaci bayan lokaci. A wata ruwaya malamai suka ce cewa ya udan uda ba udan uda ba. Udan uda, muna neman tsarin Allah, muna neman tsarin Allah. Da ya ce kal hasir, fitina kamar tabarma take, in ka naɗe ta za ta koma wuri ɗaya ta tsaya. Sanda aka samu lokaci za a bazo ta a shimfiɗo ta, kowa sai ya samu nashi raba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. To daga cikin abin da ke haifar da lalacewan zuciya ko cutanta shine zuwan fitintunu. Allah ka tsare mu da fitintunu.